Wani na Kano sai na rage rabi. Akwai sanda 'yan majalisa na Kano suka yi tawaye, suka daina sa jan hula. Haka suke tafiya majalisa. Wannan a zuciyata rabi musu dariya, rabi su bani haushi. Domin na san irin wannan lokacin zai zo. Lokacin da yake na yaga kanan wani. Wasu 'yan majalisa da sauran zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, wani gani ke shi har abada ba zai sake neman ya sake koma majalisa ba. Wani gani ke ba zai taɓa neman ya koma gwamna ba. Shugaban ƙasa ma wani sai ya miƙe ƙafa. Duk wannan abin da kuka gani na PDP ɗin ya hana kowa ya fito takara, tsoro yake. Domin ya san yan PDP ma ya musu laifi. Idan ya fito zai gane kuskurensa. Wannan shi ne ya tsaya. Maimakon ya je ba mutane haƙuri, sai ya hana kowa sayan fom, aka buga guda ɗaya nasa kawai. Wannan kuskure ne a gurin jam'iyya. Amma babban abu ne mu a nan shi ne 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya dukkaninsu sun ba mu haushi da yawa. Wannan wataƙila haka ɗan adam yake. Wani yanzu da ka zaɓe shi, kamar da muka gani a baya, gani ke yi shi ne grassroots, shi ne da jama'a. Amma ga jama'ar da yawa in ka tura su kai musu sune, da wuya rabi su kai labari. Wannan da na samu wannan bayani na shugabanni, na yi mitin da ciyamomi na mulki da ciyamomi na fati. Na nuna musu cewa ga abubuwan da nake, yaya za a yi, domin yayin da muke maganar laifukansu, ka duba kuma sai ga ɗan wani guri mai ɗan kyau kyau ko dama dama, domin wasu su yadda ba su shigo APC din daga wancan jam'iyya, wasu ƙi suka yi, wasu ma da muka shigo fita suka yi. Wannan ina zaton ɗan ɓangare ne mai kyau wanda ma iya da ya yi APC. Domin wasu sun sa gaba, sun sa yaƙi da nufin cewar dama tilas suke zaune da mu, da nufin cewar dama mutanensu ne muke tare da su suke sa mu mu ci zaɓe, in sun fita da mutanensu za su je su ci zaɓe. Wasu suna can a PDP ana ba su takara suna gudu, domin sun san zancen banza ne. Kuma ka tafi takara a PDP a jihar Kano, ka ɓata lokacinka, domin talakawa ba sa yin PDP a jihar nan da ma Najeriya gaba. Wannan ya sa majalisa da muke ta nema a majalisar tarayya da National Assembly da Senate da ma nan majalisa. Yanzu da muka komo APC, sanda muke PDP 31 ne, yanzu mun samu 34, mun samu ƙarin. Sanda muke PDP ɗan House of Reps 13 ne ko 14, yanzu muna da 21. Wannan ba abin jin daɗin kawai a gurin mai kyau a ƙasa ma. Yanzu za mu kwashe namu 21 daga majalisar tarayya, idan 170 ne ka kwashe 20, saura 150. Wannan za ka ga ba ƙaramin ragewa rage aka samu. Saboda haka jiya da wannan ko shekaran jiya wannan bayani ya zo, ya nemi shawara yaya za mu yi striking balance Tsakanin tura waɗanda suka yi mana laifi da yawa da kuma hana wanda suke hasada ta kama su. Domin harka akwai hasada. Wasu kai magana sai su gaya maka matsalarsu da ɗan majalisa, an musu haihuwa ba su ba da kuɗin rago ba. Wannan kaga babban matsala ce, amma a gurin mai neman kuɗin ragon. Mu a gurin wannan ba shi ta dame mu. Wanda ya dame mu shine ɗan majalisar nan yana yin da biyayya, ɗan majalisar nan yana yin aikinsa da sauran irin wannan abubuwa. Amma kuma ba za mu hana mutum ya ɗan ba da wani abu ba, amma kuma wannan ba zai zama shi ne babban laifi da za a ce da ɗan majalisa a ce ba za a goya masa baya ba. Wasu ma matsalarsu in ka duba so suke su cire na wani su sa nasu. In ka bincika wanda ake son sa ɗin nan za a ga kusa yake da wani wanda shi kansa wannan kuma sai ka ga idan wancan ɗan majalisa ya son zuciya, to ga wata sabuwar son zuciya ana son kuma a yi. Wannan duka na gani tsakanin jiya da shekaran jiya da abubuwan da suke tafiya. Ciyamomi sun zo sun yi magana jiya da shekaran jiya ma da muka rabu, ina da labari sun gaya muku irin abubuwa da suka taso. Saboda haka ne na ga ya kamata in jawo hankalinku. Jawo hankalinku domin ku san halin da muke ciki. Mu da muke nan ba ma son a yi wa wani namu dariya. In ka ƙyale aka wa wani naka dariya, ba shi kaɗai ne shiga matsala ba, kai ma ka shiga matsala. Amma duk da haka kuma ba ma so mu sa mutumin da yake ko mutanen da suke sun yi laifuffuka har ɗakin ɗin ya soma tsagewa yana neman ya faɗo. Wannan shi ne muka ce a yi striking balance. Ba juna haƙuri, a duba a gani hanyar da za a bi wanda za a iya wa haƙuri mu musu haƙuri, kuma mun musu haƙuri, mu musu kwaskwari masu zama sababbin mutane yadda za mu ci gaba da aiki da su. Mafiya yawan jihohi kuma irin nan ne. Abin da yake faruwa shine wasu za a ce zoning a wasu jihohin, ko a ce local government da local government a wasu jihohin. Mu a nan mun yi sa'a, mutum sai ya yi ta yi, ya yi ta yi, in ba wani dalili ne ya taso ko shi ya bari ba da kansa, ya fi shi ya gaji da yi, ko kuma wani babban kuskure. Wannan shi muke ganin za mu duba a haɗu da ciyamomi na mulki, ciyamomi na fati da sauran elders, a duba a gani yadda za a kawo gyara a inganta irin abubuwan da suka faru a jiya ko shekaran jiya lokacin da muka yi wannan taro. In so kuma abin da aka yi sai kuma a sake zuwa mu tattauna. Waɗansu ƙananan hukumomin sun gama, musamman wuraren da ba mu da ko ba ku da matsaloli da 'yan majalisa wanda suke masu goma, irin su ina jin Dawakin Tofa sun yi, tare da Rimin Gado da Tofa, Gwarzo, Kabo, su ma duk sun gama, da na House of Reps da na State Assembly guda biyu da sauran dai ƙananan hukumomi. Saboda haka sai mu yi hattara, wasu sun zo da koke-koke, wasu 'yan majalisar ma wanda suke takarar ne su zo su janye, domin su ma sun yi waɗansu aikace-aikace, sun ja wa kansu laifuka da yawa, wanda su ma an gwada ta abin da mutane suke cewa su ma bai kamata su yi saurin shigowa cikin irin wannan. Amma dai babban abin da yake akwai, na sa an kirawo 'yan majalisar na tarayya, na nuna musu rashin jin daɗi na da yadda na ga wasu sun yi abubuwa wanda ya kai kan da yawa.